Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke gabatar muku da labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa tsohon minista kuma jigo a jam'iyyar APC Alhaji Dasuki Nakande ya nuna rashin jin daɗi inda aka nuna musulmin jihar Plateau wariya game da naɗin kwamitin neman zaɓen jam'iyyar na shekarar 2023. A gefe guda kuma ku cewa gwamnatin tarayya ta janye umarnin da ta ba ma shugabannin jami'o'in Najeriya na sake buɗe makarantu. Har wa yau akwai rahoton da ke cewa ciwon haukan kare na kashe mutum 55,000 a Najeriya. Idan muka je ƙetare kuma muna da rahoton da ke cewa uwar gidan shugaban ƙasar Saliyo ta ce ba a isa a kifar da mijina ba don yana da digirin digirgir a kan juyin mulki. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni da za ku cewa Najeriya za ta fafata da Algeria a wasan sada zumunta. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Tsohon minista sadarwa kuma jigo a jam'iyyar APC a nan jihar Plateau Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu Nakande ya bayyana rashin jin daɗin shi a bisa nuna wa al'ummar musulmin jihar wariya wajen tura sunayen mambobin tawagar yaƙin neman zaɓen Tinubu da Shettima daga jihar. Tsohon ministan ya bayyana cewa 6 daga cikin mutane 10 da aka tura sun fito ne daga kudancin jihar, wato yankin da gwamna mai ci ya fito, inda yankunan Plateau ta arewa da ta tsakiya ke da mutane bibbiyu. Alhaji Ibrahim Dasuki ya koka da cewa a cikin mutane 10 mutum ɗaya ne kawai musulmi, duk da kasancewar musulmin jihar su ne manyan jigogi a kafa jam'iyyar APC a jihar Plateau da kuma kai jam'iyyar matakin da take a yanzu. A cikin wata sanarwa da ya rattaba wa hannu da kanshi a ranar Litinin, Alhaji Dasuki ya ce wannan ba karamar cin fuska ba cewa jigajigan jam'iyyar da suka yi ta kai kawo wajen ciyar da APC gaba a jihar, inda ya tunatar da al'ummar cewa gwamna Simon Bako Lalong ya taɓa cewa al'ummar musulmi Hausa Fulani ne suka kai shi matsayin gwamna a jihar Plateau. Jigon APC da ƙarshe ya buƙaci jagorancin jam'iyyar da ya gaggawan ɗaukar mataki don tabbatar da adalci da daidaito don samun nasarar su gabaki ɗaya a zaɓen mai zuwa. To har wayo gwamnatin tarayya ta yi amai ta lashe bayan da ta janye umarnin da ta ba shugabannin jami'o'i da su buɗe makarantu. A ranar Litinin hukumar da ke kula da jami'o'in Najeriya wato NUC ta ba shugabannin jami'o'i wato Vice Chancellors da Pro Chancellors da sauran masu gudanarwa umarni su buɗe jami'o'in ƙasar. Tun a farkon watan Fabrairun wannan shekara, malaman jami'o'in na Najeriya suka shiga yajin aiki kan wasu bukatu da suka hada da sabunta yarjejeniya da ke tsakanin malaman jami'a ƙarƙashin ƙungiyarsu ta ASUU da gwamnatin tarayya, baya ga buƙatar da suka miƙa ta neman a yi wa jami'o'in ƙasar gyare-gyare. Sai dai kamar yadda rahoton suka nuna, sa'o'i bayan da wannan umarni hukumar ta NUC ta aike da wata sabuwar sanarwa wacce ke nuna cewa ta janye wannan umarni na farko. Hukumar ta NUC bata bayyana dalilin na janye wannan umarni ba. To a ɓangaren kuma siyasa, kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ya sanar da ɗage fara gudanar da yaƙin neman zaɓen wanda a baya sanar da ranar Laraba a matsayin ranar da za a dasa harsashin fara gangamin yaƙin neman zaɓen na shekarar 2023. Wata sanarwa da kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar APC ya fitar ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Plateau Simon Bako Lalong a ranar Talata ya ce ɗaukan matakin na da nasaba da rashin wadatattun masu ruwa da tsaki a tafiyar. A cewar sanarwar, kwamitin ya ba shi damar ƙara faɗaɗa kwamitin yaƙin neman zaɓen don ƙara sanya masu ruwa da tsaki a ciki. Simon Lalong ya ce nan ba da jimawa ba za a sanar da sabuwar ranar da za su ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen. Duk da yake akwai raɗe-raɗin da ake yi cewar gwamnonin jam'iyyar ba su gamsu da jerin waɗanda aka sanya a cikin kwamitin ba. Rahotanni na nuna cewa wannan ɗage ƙaddamar da fara yaƙin neman zaɓen ba shi da alaƙa da hakan.
To a ɓangaren tsaro kuwa, wani soja da ke birnin tarayya Abuja ya shiga komar hukumar tsaro ta DSS bisa zarginsa da ya sayar da bindigogi ga masu garkuwa da mutane. Wani jami'in tsaron sa kai ya shaidawa manema labarai cewa ofishin DSS ɗin da ke Gwagwalada ne suka nemi tallafin jami'an tsaron Zuba wajen kamo wanda ake zargi. Majiyar ta ce an gano wanda ake zargin a baya ma ya taɓa sayar musu da bindiga kan naira 300,000. Haka kuma majiyar ta ci gaba da cewa bayan da DSS ɗin suka samu nasarar kamo wasu masu satar mutane, sun sanar da su batun. Da take bayani kan yadda aka kamo sojan, majiyar ta ce sun tuntuɓe shi a matsayin masu satar mutane ne ke son sayan bindiga ƙirar AK-47 kan naira miliyan 3. Sai ya bayyana musu inda za su haɗu da shi su karɓa, kuma da zuwan su wajen da bindiga cike da harsasai sai suka cafke shi. To a ɓangaren kiwon lafiya kuwa, ciwon haukan kare na zama sanadin kashe mutane 55,000 duk shekara a Najeriya, yayin da karnuka masu ciwon hauka suka kai kimanin kashi 94 na dabbobin da aka tabbatar suna yaɗa cutuka ga mutane. Mataimakiyar daraktan kula da lafiya a hukumar raya ƙasashe ta Amurka wato USAID a Najeriya, Miko Make ce ta bayyana haka yayin ƙaddamar da tsare-tsaren shirin kakkaɓe mummunan ciwon haukan kare da karnuka ke haddasawa a Najeriya. An shirya taron ne gabanin ranar tunawa da ciwon haukan kare ta bana da ake gudanarwa duk ranar 28 ga watan Satumba. Wakilin hukumar lafiya ta duniya a Najeriya shi ma a nasa jawabi ya ce a baya-bayan nan an sami irin wannan yaduwar ciwon haukan kare a jihohin Gombe da Enugu. Ƙaramin ministan noma da raya karkara Mustapha Shehuri ya ce an bullo da shirin ne don ya taimaka Najeriya wajen cimma burinta na kakkaba ciwon haukan kare nan da shekara ta 2030. To a labaran ƙetare kuwa, uwar gidan shugaban ƙasar Saliyo Fatima Bio ta ce mai gidanta Julius Maada Bio yana da digirin digirgir a fannin juyin mulki, don haka ba wanda ya isa ya kifar da gwamnatinsa. Tana magana ne akan mummunan zanga-zangar ranar 10 ga watan Agusta wadda aka gudanar a yankunan da 'yan adawa ke da ƙarfi na ƙasar Saliyo, inda mutum 31 suka mutu, ciki har da 'yan sanda shida. Shugaban ƙasar dai ya ɗora alhakin zanga-zangar wadda akasari aka gudanar saboda tsadar rayuwa akan 'yan adawa, inda ya zargin cewa wata maƙarƙashiya ce ta kifar da shi daga mulki. Lamarin dai ya janyo korar wasu manyan hafsoshi a rundunar sojojin ƙasar. Da take jawabi ƙarshen mako a wani bikin tara gudanar da kuɗi a Amurka, Fatima Bio ta zargi wasu mutane da bata kama sunayensu ba da ƙoƙarin kifar da gwamnatin mijinta. A cikin wani bidiyo da aka yi ta yadawa a shafin Facebook, Fatima ta ce, ta yaya za ku iya kifar da mutumin da ke koyarwa wasu juyin mulki? To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya tana Oran domin buga wasan sada zumunta da Algeria a ranar Talata. Super Eagles ta sauka a Algeria tun a makon jiya, inda ta zauna a Constantine wanda ta buga wasan sada zumunta da tawagar Algeria wadda za ta buga can a bana. Sun kuma tashi wasan da ci 2-2 da suka fafata ranar Juma'a, inda Alex Iwobi da kuma Cyriel Dessers suka ci wa Najeriya ƙwallaye. Tawagogin biyu za su ke raini a yammacin Talata a filin wasa na State Olympic d'Oran. A gefe guda kuma an tsayar da ranar da za a buga wasan hamayya na El Clasico a gasar La Liga tsakanin Real Madrid da Barcelona, wasan farko a kakan nan. Tuni mahukuntar babbar gasar tamola ta Spaniya ta tsayar da ranar 16 ga watan Oktoba domin fafatawa tsakanin manyan ƙungiyoyin tamola biyu na ƙasar. Karawar za ta zamo ta mako na tara da Real Madrid za ta karɓi bakuncin ƙungiyar Camp Nou a gumurzun da za su yi a Santiago Bernabeu. Bayan da aka buga wasan mako na shida a La Liga, Real Madrid ce ta ɗaya akan teburi mai maki 18 wadda ta lashe dukkan karawar da ta yi a bana. To duka-duka kuma da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya.
Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.